أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 18 ga watan Ramadan, hijar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi daidai da 28 ga watan uku na shekarar miladiya ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, wanda a yau insha Allah za mu fara tafsirin Suratul Qasas. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen karanta daidai da kuma bayanin daidai. Na'am, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, tasim mim, tilka ayatul kitabil mubin, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura, Suratul Qasas, wacce take sura ce daga cikin jerin surorin da aka saukar a garin Makka. Malamai suka ce duka ayoyinta a Makka aka saukar da su, in banda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, har izuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Waɗannan ayoyin su a yan Madina ne, amma duka ayoyin da suke cikin surar duka a cikin garin Makka aka saukar da su. Manzo Allah sallallahu yana Makka aka saukar da su. Sannan a Suratul Qasas, kamar sauran surori ne, tana magana akan tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da iko na Allah subhanahu wa ta'ala, yadda yake shirya al'amura a lokacin da yake so, kuma a lokacin a yanayin da yake so su kasance. Sannan tana kunshe da wasu abubuwa waɗanda suke kamar guda uku haka. Na farko, surar jigonta yana bayani akan kissar Annabi Musa, yadda ta faru tsakaninsa da Fir'aun. Sannan wasu daga cikin ayoyin surar suna magana akan kissar Annabi Musa ɗin da kuma Qarun, wannan babban mai kuɗin na zamanin Annabi Musa. Saboda haka kissar ayar surar kai ta yi bayani akan alaƙa ko kuma kissa tsakanin Annabi Musa da shi Qarun ɗin. Sannan kuma wasu ayoyi na surar sun yi magana game da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To waɗannan dai kusan su ne jigogin abubuwan da surar ta fi bayani akai. Surar tana da ayoyi guda 88. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, tasim mim. Wannan kalmar tasim mim ta daga cikin yani hurufut tahajji waɗanda ake buɗe wasu surorin Alƙur'ani da su. Wannan ita ce ta biyu daga cikin surorin Alƙur'ani wacce ta zo da irin wannan lafazin tasim mim din. Sai kuma surar da muka wuce ta baya, ita ce Suratul Shu'ara'i. Kuma mun sha bayani akan cewa irin wannan huruf da Allah subhanahu wata'ala yake buɗe surori da su, irin su alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, duka da yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya bawa kansa sanin abin da yake nufi haƙiƙani game da waɗannan kalmomi. Amma dai malamai sun yi concluding akan cewa waɗannan kalmomi suna nuni game da i'jazul Qur'an, ma'ana gajiyawar Alqur'ani da iwa Larabawa da iwa dukkanin wasu al'umma waɗanda suke suna inkarinsa akan cewa za su iya zuwa da irin ayoyin Alqur'ani. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake buɗe wayannan surori da irin wayannan kalmomi. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a duka inda Allah subhanahu wata'ala ya kawo su yana yin rantsuwa ne, mana rantsuwa ce Allah subhanahu wata'ala yake. Jawabul qasam din shine abin da zai zo a gaba. To a nan kenan kamar Allah subhanahu wata'ala ya rantse kenan. Jawabin rantsuwar shine faɗin Allah subhanahu wata'ala tilka ayatul kitabil mubin. Lalle waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyani, shine Alqur'ani, littafi wanda yake mai bayyana hukunce-hukunce na shari'a.
Littafi wanda yake mai bayyana hukuncin halal da haram, littafi wanda yake bayyana tsakanin musulmi da kafiri, tsakanin mumini da kafiri, littafi wanda yake bayyana mutanen Allah da kuma mutanen shaidan, littafi wanda yake bayyana duka komai da kake buƙata na wannan addini na musulunci. To Alqur'ani shine littafin da ya zo yake bayyana wannan abubuwa da kake buƙata game da addinin musulunci. Wato a dunkule kenan wannan aya tana nuna cewa Alqur'ani shi yake bayyana musulunci gaba ɗaya. Yau idan aka ce babu Alqur'ani, to babu musulunci ma gaba ɗaya, saboda Alqur'ani shine littafin da ya ƙunshi addinin musulunci gaba ɗaya, shine jigo na farko. Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan littafi wanda ya kasance mabayyani, mai bayyana hukunce-hukuncen da suke cikinsa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce natlu alaika ya rasulullah sallallahu alaika wa sallam, muna karanta maka min naba'i Musa wa Fir'auna, labarin Annabi Musa da Fir'auna, saboda labari ne wanda yake abun ban mamaki, mai cike da abubuwa waɗanda suke na darussuka da yawan gaske. Shi sa Allah subhanahu wataala yake baiwa annabi yake ba manzo Allah sallam labarin Annabi Musa da Fir'auna din. Sannan malamai suka ce wannan aya tana tabbatar da manzancin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake laburta masa labarin annabawan ma da bai zamani tare da su ba, al'ummar da bai zamani tare da su ba. Wannan ya tabbata cewa lalle shi din annabi ne daga Allah subhanahu wataala, kuma manzo ne daga Allah subhanahu wataala. Kenan ayar tana ƙaryata maganganun kafirai da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba manzo ne na Allah ba, alqur'anin ma kirkirar sa yayi, wani ne yake koya masa, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Kenan wannan ya tabbata da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam risalarsa, manzancinsa gaske ne daga Allah subhanahu wataala, tun daga shi Allah subhanahu wataala yana bashi labarin kissar Annabi Musa da Fir'aun, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan a wannan lokacin kuma bai halarci lokacin ba. Malamai suka ce lalle ban mamakin da kissar take da shi da darussukan da take da su, shi yasa Allah subhanahu wataala zai bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce bil haqqi, labari na gaskiya, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Alqur'ani din. Ma'ana mutanen da suke imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke imani da Alqur'ani, su ne wannan kissa ta Annabi Musa da Fir'aun za ta yi musu amfani, za su ji su imani da ita, za su ji su ɗauki darussuka na rayuwa a ciki, darussuka na imani a cikin wannan kissa da Allah subhanahu wataala zai kissanta mana. Na'am.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
Na'am.
يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Na'am.
إنه كان من المفسدين.
Allah subhanahu wataala ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Ubangiji subhanahu wataala zai fare mana kissar Fir'auna din kenan. Allah subhanahu wataala ya fara da cewa lallai Fir'auna ala fil ardi, yayi dagawa a ban ƙasa, yayi girman kai a ban ƙasa, yayi tsaurin kai a ban ƙasa. Mana yayi girman kai, yayi tsaurin kai a duniya. Shine Allah subhanahu wataala cikin suratu Ad-Dukhan Allah subhanahu wataala yake ga mana cewa innahu kana aliyan minal musrifin. Lallai Fir'auna ya kasance mutum ne mai ɗagawa daga cikin mabarnata. Ga wannan aya ma Allah subhanahu wataala ya ce inna fir'auna ala fil ard. Lallai Fir'aun yayi ɗagawa ta yanda ya kirkiri cewa shi Allah ne. Yace fa qala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne Ubangijinku wanda yake maɗaukaki. Babu abin da yafi wannan girman ɗagawa sama da mutum ya kira kansa Allah, sannan kuma ya sa mutane su rinka bautarsa. Allah subhanahu wataala ya ce lallai Fir'auna yayi ɗagawa a ban ƙasa, yayi ɗagawa a ƙasar Masar, inda a nan ne ya zuba mulkin sa yadda ya ga dama. Allah ya ce wa ja'ala ahlaha shi'an, sannan ya sanya ahalin garin Masar din, ya sanya su ya yanki yanki, shi'an ma'ana ya karkasa su yanki yanki, ya raba maza da mata, ya kasance yana azabtar da maza. Idan aka haifi yaro sai ya yanka shi, sannan kuma yana bautar da mata. Ma'ana ya karkasa su, kowanne ya bashi irin abin da zai yi na kaskanci, na hidima ga shi Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, Yana raunatar da wani ɓangare daga cikin su mutanen garin Misra ɗin waɗanda suke ba sa tare da shi. Ma'ana Allah subhanahu wataala ce ta'ifatan minhum, malamai suka ce ana nufin su Banu Isra'il ɗin kenan, saboda a lokacin ƙabilu ne guda biyu, akwai Qibtawa, akwai kuma ƙabilar su Banu Isra'il kenan, ƙabilar su Annabi Musa. To saboda Qibtawa gaba ɗaya su suna tare da Fir'aun, Banu Isra'il su ne talakawan gari wanda wasu suna tare da shi, wasu kuma ba sa tare da shi. Sannan kuma akwai jin cewa ba 'yan ƙabilarsa ba ne, yana nuna musu wariyar launin fata da ƙabilanci yanda yake bautar da su. Allah ya ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunatar da wani ɓangare daga cikin mutanen garin Misra ɗin, su ne Banu Isra'il kenan. Allah ya ce yuzabbihu abna'ahum, yadda yake yi shine yana yanka ƴaƴansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana barin ƴaƴansu mata da rai. Ma'ana ba yastahyi nisa'ahum ba wai yana raya su daga alhayatu ba, la, yastahyi nisa'ahum ay yastabqi banatahum lil khidma, yana barin ƴaƴansu mata domin su masa mai, domin su ci gaba da yi masa hidima. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya kasance na daga cikin mabarnata a ban ƙasa, inji Allah subhanahu wataala. To wannan dalilin da ya jawo yake yanka ƴaƴa maza yake barin ƴaƴa mata, saboda ta'amuli da yake da masu sihiri, bokaye, saboda sun ba shi labari cewa lallai akwai yaron da za a haifa a cikin wayannan kabila ta Banu Isra'il, wanda shine zai zama sanadiyar tafiyar mulkinsa. Saboda haka lallai ya ɗauki mataki na gaggawa akan ƴaƴan Banu Isra'il tun kafin wannan bakin ciki ya zo ya riske shi na kubucewar mulkinsa. To daga nan kawai sai deciding, ya yanke shawara cewa kawai in dai yaro ne namiji aka haife shi, kawai yanka shi za a yi. In aka yanka shi ma kaga bai ma yi rayuwar ba, ballantana ma har ya taso, har ya girma, har ya zo ya barar masa da mulkinsa, ya barar masa da allantakarsa da yake kira da ita. Saboda su kuma mata, duk yarinyar da aka haife ta ba zai ƙyale ta ba, kawai sai in aka gama shayar da ita, aka gama rainanta, za a ɗauke ta a kai ta gidan sarki, kawai ta zama baiwa, sai dai ta ci gaba da hidima wa bayi, yani ta ci gaba da hidima wa sarki da kuma makarraban sarki. Allah subhanahu wataala ya ce innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya kasance yana daga cikin mabarnata, irin yadda ya sanya mutane suke bautata masa. Na'am.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة.
Na'am.
ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Na'am.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi. Allah ya ce muna nufin mu yi baiwa ne akan mutanen da ake raunatar da su a ƙasar Misra. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya yi baiwa akan su Banu Isra'il, mutanen Annabi Musa, ƙabilar Annabi Musa kenan. Wace irin baiwa Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya yi a gare su? Allah ya ce shine wa naj'alahum a'immatan, za mu sanya su su ne su zama su ne jagorori, za mu sanya su su zama su ne muluk, su ne sarakuna a garin Misra ɗin. Mana yadda mulkin Fir'auna ɗin yake, Allah subhanahu wataala zai barar da mulkin Fir'auna ya baiwa su waɗannan Banu Isra'il da Fir'auna yake raunatar da su, yake wulakantar da su, yake bautar da su. Wannan ita ce baiwa da Allah subhanahu wataala yake so a yayi akan su Banu Isra'il. Mana zai sanya su su zama su ne jagorori. Sannan wa naj'alahumul warithin, Allah ya ce kuma za mu sanya su su zama su ne masu gado. Mana su za su gaje ƙasar Misra ma gaba ɗayanta, su za su gaje mulkin Fir'aunan gaba ɗayansa, duka gidajen Fir'auna ɗin da gidajen ƙibɗawan nasa da gidajen ‘yan fada tasa. Allah ya ce za mu sanya wa'innan mutane da yake wulaƙantar da su, za su zama su ne za su cinye gadon gaba ɗaya ma. Wannan ita ce kalimatul husna da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul A'raf. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin suratul A'raf ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kyakkyawar kalma ta tabbata akan su Banu Isra'il saboda haƙurin da suka yi, haƙurin da suka yi na bin Annabi Musa, da haƙurin da suka yi na bautar wadda Fir'auna yi musu har Annabi Musa ya kawo musu addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To akan wannan haƙurin da juriyar da suka yi Shine Allah subhanahu wataala ya ce kyakkyawar kalma za ta tabbata a gare su. Shine malamai suka ce kyakkyawar kalma shine wannan faɗin Allah subhanahu wataala, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Ashe nan kenan wannan aya kamar tana fassara waccan aya kenan. Wannan aya tana fassara menene kalimatul husna da Allah ya faɗa a cikin suratul a'raf. Wannan ayar ita ce ta fassara abin da ake nufi da kalimatul husna din. Kalimatul husna din shine ba su jagoranci da Allah zai yi da kuma gado na garin Misra ma gaba ɗaya da za a ba su su gaje garin gaba ɗaya. Ba iya wannan ba, Allah subhanahu wataala ya ce wani makkina lahum fil ardi, sannan za mu tabbatar da su a duniya. Ma'ana za a tabbatar da mulkin su a Misra da yankin Sham gaba ɗaya, inna Fir'auna, inna Annabi Musa ya zauna, saboda haka ya gudanar da annabtarsa da manzancinsa. Allah subhanahu wataala zai zaunar da su a garin Misra, sannan kuma Allah subhanahu wataala zai ba su dama su mamaye ariyar gaba ɗaya garin Sham. In aka ce garin Sham shine kasu, yani a ƙasashe kamar guda shida kenan da muka ambata, irin yani a ƙasar Syria da ƙasar Palestine, an gane ko, da wani yanki na Turkiya, an gane ko, da sauran ƙasashen da suke yankin nan wajen da gaba ɗaya. So saboda haka Allah subhanahu wataala zai tabbatar da su banu Isra'il su mallaki wannan guri, su zauna a wannan guri, su zama su ne mazauna wannan guri, bayan da Fir'auna yana raunatar da su, yana kaskantar da su, yana wulakantar da su. Allah subhanahu wataala ya ce wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma. Allah ya ce sai mu nuna wa Fir'auna da Hamana babban bafadansa, wa junudahuma da rundunarsu, ma'ana rundunarsu malaɗin da suke tare da Fir'auna, wanda suke tare da babban bafadan nasa shine Haman. Allah ya ce sai mu nuna musu ma kanu yahzarun, abin da suka kasance suna jin tsoro. Ba dai jin tsoro suke kada mulkin na Fir'auna ya gushe ba. Allah subhanahu wataala ya ce ga abin da za mu yi su wa'annan banu Isra'il din. Allah subhanahu wataala zai gadan musu da garin Misra din, ya bayyana wa Fir'auna abin da yake jin tsoro. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai shirya yadda zai shirya akan yadda mulkin Fir'auna kenan zai kwabe, ya kasance ya dawo hannun su a banu Isra'il din kenan. Wayannan ayoyi kenan sun nuna mana kenan cewa duk wanda ya haƙuri akan cutarwar da ake masa, ya yi haƙuri ya miƙa al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to watan wata rana sai Allah subhanahu wataala ya bashi damar wanda yake cutar da shi din, sai ya bashi damar shi wanda yake sama da shi yake azabtar da shi din, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi wa banu Isra'il akan Fir'auna din, saboda haƙurin da suka yi. Saboda Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il, sai Allah ya ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Ashe kenan wannan yana nuna mana alkhairin da ke tattara a cikin haƙuri kenan. Duk wanda ya yi haƙuri, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai kawo masa sakayya mai kyau akan wannan haƙuri din da yayi a dukkanin irin yanayin da mutum yake ciki na takura ko na kunci ko kuma na mummunan yanayi. Na'am, ci gaba malam.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Ya.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah subhanahu wataala zai fara mana bayani game da irin shirin da zai yi dangane da ƙwace mulkin Fir'auna ya dawo hannun Banu Isra'il. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya ƙwace mulkin Fir'auna din, sai ya tabbatar da su a Banu Isra'il a ban ƙasa. To yanzu za mu ji irin shirin da Allah subhanahu wataala zai yi yadda mulkin Fir'auna din ma zai gushe. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Allah ya ce muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. A nan malamai suka ce a wahayin da Allah subhanahu wataala ya yi wa uwar Annabi Musa shine alwahyul ilhami, ma'ana wahayi na ilhama, a kifsa mata abu a cikin zuciyarta, a sanya mata abu ta ji cewa ta yi abu kaza a cikin zuciyarta. An gane ko? Akwai wahayun nubuwa, akwai kuma wahayul ilham. Wahayun nubuwa ba wanda ake wa in ba annabi ba, annabi ne kadai Allah subhanahu wataala yake masa wahayi ta hanyar mala'ika, ya aiko masa da mala'ika. Amma ita mahaifiyar Annabi Musa ba annabiya bace, saboda babu annabiya mace. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ya Rasulullah, ba mu aiko wani annabi ba kafin kai, Duka mazaje muka aiko, ba mu aiko wani annabi mace ba. Saboda annabawan Allah subhanahu wataala gaba ɗaya maza ne, babu mace ko ɗaya a ciki. Saboda haka mahaifiyar Annabi Musa ba annabiya bace, haka na mahaifiyar Annabi Isa, na Maryam kenan, ita ma ba annabiya bace. Allah subhanahu wataala ya musu wahayi ne na ilhama, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake wa kowace halitta daga cikin halittunsa wahayi idan ya ga dama. Shi sa Allah subhanahu wataala ya yi wa ƙudan zuma ma wahayi. Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Allah subhanahu wataala ya yi wa ƙudan zuma wahayi akan cewa ta rinka yin gidanta a jikin duwatsu. To kaga wannan wahayi ne na ilhama, a kifsa musu abu kawai su ji cewa su yi abu kaza, an gane, bisa yassarewar Allah subhanahu wataala. To ita ma mahaifiyar Annabi Musa, malamai suka ce irin wahayin da Allah subhanahu wataala ya mata kenan, aka kifsa mata a cikin zuciyarta, ta ji cewa kawai bari ta aikata abu kaza. Ba wai mala'ika ne ya taso takanas ya zo mata ya ce da ita Allah ya ce ki yi kaza, ki yi kaza ba. Allah subhanahu wataala ya ce muka yi mata wahayi. Wani irin wahayi Allah ya mata? Ya ce anardi'ihi. Allah ya mata wahayi akan cewa kar ta ji tsoro, ta shayar da ɗanta kawai. Saboda Fir'auna ya sanya duba gari waɗanda suke bi gida gida gida, suke duba wacce mace ce take da ciki. Duk gidan da aka je aka samo mace tana da ciki a cikin gidan, to shikenan sai a turo unguwar zoma daga fadar Fir'auna, ya zama ita ce za ta zo ta ringa kula da ita, kuma ita ce za ta karɓi wannan haihuwa din. Saboda haka lokaci bayan lokaci za ta ringa zuwa ta ringa ganin cikin, ta ringa irga kwanakin haihuwar ta, sauran kwanaki nawa. Abin da Fir'auna yake nan. Saboda haka lokacin da yani a mahaifiyar Annabi Musa ta haifi Annabi Musa, malamai suka ce unguwar zoman da Fir'auna ya turo tana shiga gidan sai ta tarar an haifi Annabi Musa. Amma ana ɗauko mata Annabi Musa, tana ganinsa sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe ta da san Annabi Musa din. Shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah subhanahu wataala sai ya jefa soyayyar Annabi Musa a cikin zuciyar ita wannan unguwar zoma. Sannan Allah ya ƙara jefa soyayyar Annabi Musa a cikin zuciyar matar Fir'auna Asiya. Saboda haka wannan unguwar zoma ana ɗauko mata Annabi Musa ana miƙa mata, kawai kawai ta ji tana son sa. Saboda sai ta ce da babar tasa, ta ce wannan ɗan naki ina son sa. Eh, aikin da aka sani shine kina haihuwa kawai in yanka shi, shine kawai aikin da aka sani. Ta ce amma yanzu ba zan iya yanka shi ba, ina son sa. Saboda ki kula da ɗanki, ki kiyaye ɗanki, zan je in gaya musu cewa bari kika yi. Shikenan kawai. Saboda haka suka shirya haka, wannan mata ta fita, tana fita ga dakarun sojojin Fir'auna. Saboda haka suna waje suna sauraron ta fito musu da ɗa kawai su yanka. Saboda ita ta ce da su ai ta haihu ma, amma ma ɗan ma ba rai, a mace ma ya zo. Saboda haka suka ce to shikenan, tunda a mace ya zo shikenan mu tafi kawai. Kaga Allah subhanahu wataala ya hana su su shigo gidan da kansu su binkita. Allah ya ɗauke idan su, Allah ya ɗauke tunaninsu. Saboda haka babar Annabi Musa tana cikin firgici, tana cikin tsoro, yanzu ya za ta yi da ɗan nan? Saboda yanzu ga yadda suka yi da wannan, bata sani ba za a iya ƙara turo mata wasu ko a turo mata wata masu binkitan. Tana cikin wannan tsoro, Allah subhanahu wataala sai ya mata wahayi, sai ya mata wahayi an ardi'ihi. Allah ya ce ki shayar da ɗanki. Eh, ba abin da zai faru, kawai ki shayar da ɗanki. Saboda da tana ta sake sake, ya za ta yi da shi ne, ya za ta yi da shi, gashi kuma tana son ɗanta. Allah ya ce kawai ki shayar da shi. Fa idza khifti alaihi, idan kika ji tsoron cewa Fir'auna zai yanka shi, wani abu ya faru daga baya, kika ji kina jin tsoro, Allah subhanahu wataala ya ce to ga yanda zaki, fa alqihi fil yammi, ki je ki samu akwatu ki sa shi a ciki, ki ɗauki wannan akwati ki jefa a cikin kogi, in ji Allah. Allahu akbar. Imana abin da ban mamaki ƙwarai da gaske. Kaga in ba Allah ne ya umarce ta haka ba, kaga dan da take son cewa kai ya halaka kuma yanzu a jefa shi cikin kogi, ai kaga ta kai shi ma cikin halaka kenan. Kifi zai iya cinye shi. To ga kada, ga namomin cikin ruwa, wallahi abubuwa da yawa. Sannan ga sanyin cikin kogi ma zai iya hallaka shi. Sannan ta jefa shi bata san ina zai yi ba, ruwa ne kawai zai kada shi. Ita tafiya akwai abubuwa da yawa. To amma sun da Allah subhanahu wataala ne ba ta umarni, kawai sai ta aikata, sai ta aikata. Kamar abin da ya faru da babar Annabi Ismail kenan, Hajara, da kulli kenan, sallamawa Allah. A nan jejin haka ya ajiye ta a nan wajen, haka ya ajiye ta a nan jejin ya tafiyarsa. A lokacin garin Makka gaba ɗaya duka jeji ne. To kaga bayin Allah, idan Allah subhanahu wataala ya ce ayi abu kaza, kawai kawai za a yi, mutum bai tsaya wani tambaye tambaye ba. Eh, to ya za a yi, ya za a yi, kai ne tunaninka ya za a yi, amma shi Allah ya gama lissafa yadda za a yi. Allah subhanahu wataala ya ce in kika ji tsoron kada a kashe miki shi, to kawai je ki jefa shi a cikin ruwa.
Wallahi ya ban mamaki. Fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi a cikin ruwa, a cikin kogi, shine naharun Nil kenan. Wannan kogin na Misra na Nil wanda Fir'auna ya jawo shi ya shigo ta cikin fadarsa, yake tutiya cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba ku ganin mulkin Misra a ƙarƙashi na yake, kuma wannan ruwan ma a ƙarƙashi na yake, ni nake mallakar sa. Saboda haka mahaifiyar Annabi Musa ta je ta yi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ta, ta samo akwati ta sa shi a ciki, ta jefa shi a cikin ruwa. Shine inda Allah subhanahu wataala ya ce aniqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah subhanahu wataala ya ce ki saka shi a cikin akwatu, ki ɗauki akwatin ki jefa ta a cikin ruwa. Shi ruwan Allah zai umarce shi ya kada akwatin ta tafi bakin gabar kogi, sannan maƙiyina maƙiyinsa shi zai ɗauke shi, in ji Allah. Ya khudhu aduwwun li wa aduwwun la, maƙiyin Allah kuma maƙiyin Annabi Musa shi zai ɗauke shi. Sai Allah ya ce amma wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ya Annabi Musa sai na sanya, sai na jefa soyayyarka a cikin zukatansu, ba yadda za su yi da kai. Eh, saboda in kana son mutum duk irin laifin da ya maka kawai sai ka ga babu laifin. Shine malam Bahaushe yake so hana ganin laifi, ko ba haka ba ne? So hana ganin laifi. To abin da Allah subhanahu wataala yake ne ya jefa soyayyar Annabi Musa a cikin zuciyarsu. Allahu akbar. Saboda haka babar Annabi Musa ta je ta jefa shi a cikin ruwa. Allah kuma ya ƙara tabbatar mata da cewa wala takhafi, kake ji tsoro fa, wala tahzani, kuma kake damu, kake bakin ciki. Allah ya ce inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da kayanki. Allahu akbar. Kaga wannan bushara ce. Allah ya mata albishir cewa fa za mu dawo miki da shi, kake damu. Wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za ma mu sanya shi daga cikin annabawa ma mursalai, karewa ma kenan. Wannan kamar yadda muka bayani a karatunmu na baya, wannan na ɗaya daga cikin ayoyi na ban mamaki wanda suke nuna gwanintar Allah da hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce wannan ayar ta Alƙur'ani ita kaɗai ce ayar da ta ƙunshe dukkanin nau'i na maganganu gaba ɗaya da ake a duniya. Dukkanin wata maganganu da ake a duniya, wannan ayar gaba ɗaya ta ƙunshe ta. Malamai suka ce ayar ta ƙunshi umarni guda biyu da Allah ya bayar, sannan ta ƙunshi hani guda biyu, sannan ta ƙunshi labari guda biyu, sannan ta ƙunshi bishara. Eh, albishir kenan. Eh, to kaga duk maganganun da mutane suke dama ai wa'annan hudun ne, ko dai ai maka magana a baka labari, ko a baka umarni, ko a hana ka, ko ai maka albishir. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Kaga wannan labari kenan, mun yi wahayi. Kaga Allah yana ba mu labarin cewa yayi mata wahayi. Kaga labari na farko kenan. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara bata labari ya ce fa idza khifti alaihi, in kika ji tsoro akan kada a kashe miki shi. Yanzu labari Allah yake bata. Kaga labari na biyu kenan. To sai kuma umarni. Umarnin shine an ardi'ihi, ki shayar da shi. Kaga Allah ya bata umarni. Umarni na biyu kuma fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi a cikin kogi. Kaga ya bata umarni na biyu, ta shayar da shi, in ta ji tsoro to ta je ta jefa shi a cikin kogi. Kaga ya bata umarni guda biyu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala takhafi, hani kenan, kar ki ji tsoro, an hana ta kar ta ji tsoro. Wala tahzani, kar ki damu, kake bakin ciki. Kaga hani guda biyu kenan. Sai kuma bushara guda biyu, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da kayanki. Sannan bushara ta biyu shine waja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi daga cikin manzanni. Duka a aya ɗaya Allah ya gama wannan. Kai ka san lalle cewa Alqur'ani zancen Allah ne, wallahi zancen Allah ne, saboda wa yake da hikimar da zai iya kulla wannan magana? Eh, Allahu akbar. Inna radduhu ilayki, Allah ya ce mun miki alƙawari za mu dawo miki da kayanki, kake damu. Shi yasa Allah subhanahu wataala in ya shirya abu to ko sai da a ƙyale shi. Eh mana, wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da kayanki. Wa ja'iluhu minal mursalin, ke zama mu sanya shi daga cikin ma manzanni ma, abin da bata taba tunani ba. Na'am. Zai mala.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا.
Allahu akbar. Na'am.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Shikenan babar Annabi Musa ta je ta jefa cikin kogi, abin da Allah ya umarce ta ta yi. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna, sai mutanen fir'auna sai suka tsinci wannan akwatin ta Annabi Musa. Annabi Musa yana ciki, kawai suka ga akwatu gashi ruwa ya koro ta bakin gabar kogi. Masu yin hidima ga fir'auna kawai suka ɗauko wannan akwatu. Suna ɗauko wannan akwatu suka kawo fir'auna, suka ce ga abin da suka tsinta. Dama Allah ya ce ya khudhu aduwwul li wa aduwwul la, makiyin Allah makiyin Annabi Musa shi zai ɗauke shi. Sara gashi Allah subhanahu wataala ya sa ruwan ya koro wannan akwatin ta shigo gidan fir'auna, saboda haka sai ya tsince ta. Suka kai musu suka ce akwati ce sai gani a cikin ruwa. Allah ya ce mun yi haka ne li yakuna lahum aduwwan wa hazana, domin ƙarshen al'amarin nasu Annabi Musa ya kasance maki a gare su, sannan kuma ya zama musu baƙin ciki. Allah ya ce shi yasa muka shirya haka. Annabi Musa tabbas maƙiyinsu ne saboda su kafirai ne, masu bautar gumaka ne, shi kuma mai bautar Allah ne. Kaga babu alaka ta soyayya, yawwa, babu alaka ta soyayya tsakanin mai bautar Allah da mai bautar gunki, babu wannan. Allah ya ce mun yi haka ne li yakuna lahum aduwwan wa hazana. Shine malami suka ce wannan lam din lamul aqiba ce, mana dan ƙarshen al'amarin ya kasance shi Annabi Musa ya zama abokin adawar Fir'auna, sannan kuma abokin wanda zai sanya masa baƙin ciki a cikin zuciyarsa, kamar yadda ya sanya masa baƙin ciki a zuciyarsa ya ɗanɗana wa kuma ƙabilarsa baƙin ciki, kamar yadda ya ɗanɗana wa ƙabilarsa baƙin ciki banu Isra'ila ya rinka yanka ‘'ya'yansu maza, to shi ma ga Annabi Musa zai zama sanadiyar wannan baƙin ciki, shi ma zai ƙunshi nasa. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce faltaqatahu alu fir'aun, sai alayen fir'auna. In aka ce alu fir'auna shine jama'atuhu wa qaumuhu, mutanen fir'auna da jama'ar fir'auna suka je suka tsinci Annabi Musa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna, wa hamana da haman babban bafadan fir'auna kenan, wa junudahuma da rundunarsu, kanu khati'in, sun kasance masu kuskure. Mana sun kasance masu kuskure yadda suka yi ta'addanci suka shiga hurumin Allah subhanahu wataala, suka ce su Allah ne. Wannan shine babban kuskuren da suka tafka. Fir'auna ya buga babban kuskure yadda ya kasance ya shiga gonar Allah subhanahu wataala, sannan kuma ga saban Allah da ya rinka yi na yanka bayin Allah, na azabtar da bayin Allah, na bautar da bayin Allah. Allah ya ce lalle Fir'auna da Hamana kanu khati'ina, sun kasance mutane masu kuskure. Malamai suka ce asina athimi, sun kasance mutane masu saban Allah, masu zunubi. Zunubin Fir'auna yana da yawa ƙwarai da gaske. Na'am.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Na'am.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa qalat imra'atu fir'auna, lokacin da aka tsinto Annabi Musa aka kawo shi wajen Fir'auna, ba su san menene a cikin akwatu ba. Ana kawo akwatu ana buɗe ta kawai sai suka ga jariri, kawai sai suka ga yaro a ciki. Sai matar Fir'auna ita ce Asiya kenan, sai Asiya ta ce qurratu aynin li walak, kai wannan ai sanyin idanuwa ne a gare ni, kuma sanyin idanuwa ne a gare ka kai ma Fir'auna. Ma'ana ta sauri ta faɗi wannan maganar. Kaga shine inda Allah subhanahu wataala ya jarrabe ta da sansa kenan. Ana buɗe shi kawai ta ji tana sansa, ta ce ka wannan ai sanyin idanuwa ne a gare ni, kai ma kuma sanyin idanuwa ne a gare ka. La taqtuluhu, kar ka kashe shi. Yaran dai da ake kashe wannan dai a bar shi gaskiya, ka a kashe shi. Asa an yanfa'ana, tace zai iya mana amfani ai. Ta iwa yaran nan in yi girma mu riƙe shi ma a matsayin ɗa ko mu riƙe shi a matsayin bawa, ya yi mana amfani dai. Aw nattakhidahu waladan, ko kuma mu riƙe shi ma ya zama ɗa. Allah ya ce wa hum la yash'uruna, ba su san me Allah yake shiryawa. Allah ya ce ba su sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da al-Imam an-Nasa'i ya kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce Fir'auna ya ce na'am la amana bi Musa wa la kana qurratu aynin la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce Fir'auna ya ce eh sanyin idanuwa ne a gare ni, to da yayi imani da Annabi Musa, da kuma Annabi Musa ya zama masa farin ciki din. Ai shine sanyin idanuwa. In aka ce sanyin idanuwa ana nufin farin ciki kenan, ma'ana abu ya zama farin ciki a gare shi. To kaga Annabi Musa ya zama farin ciki ga ita Asiya saboda ta yi imani da shi, ƙarshe kuma ta tabbata yar aljanna.
Kaga Annabi Musa ya zama sanadiyar farin cikinta. Shi kuma Fir'auna, shi kuma Annabi Musa ya kasance sanadiyar bakin cikinsa. Ƙwarai da gaske, shi Fir'auna shi ya kashe matar tasa saboda ta yi imani da Annabi Musa, ya azabtar da ita. Shine inda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin suratul Tahrim, inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yake cewa daraba Allahu masalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut, wa daraba Allahu masalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Allah subhanahu wataala ya buga misalin matar Fir'auna lokacin da ta ce, ya Allah, ka gina mini gida a aljanna, ka tseratar da ni daga kai aikin Fir'auna, sharrin Fir'auna, ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. Allah subhanahu wataala, saboda haka Allah subhanahu wataala ya tseratar da ita yadda ya karɓi rayuwarta, saboda Fir'auna ya rinka azabtar da ita. An gane ko? Ya sanya ta a wannan autad din nasa, wannan gurin da yake daure mutane, inda Allah yake cewa Fir'auna zil autad, za a je a daure mutum, a tale shi, a tale kafafuwansa da hannunsa, a rinka masa azaba kawai. To ita ma abin da aka yi mata kenan. Eh, ya je sa aka bubbude ta kawai, aka sa wuta ƙarƙashin farjinta tana ci kawai, kawai a ƙarshe ta mutu. Amma kafin ta mutu ta gana da Allah, ta ce, ya Allah, a gina min gida aljanna. Shikenan ai. To kaga wannan misali ne, babbar matar babban kafiri amma kuma musulmi ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala duk inda ya so ya ajiye shiriyarsa, to kawai zai ajiye. Sai ka ga matar annabi kuma ita kuma kafira ce, ga annabi Lutu matarsa kuma kafira ce, ga Fir'auna kafiri ne matarsa kuma musulma ce. Wannan sai ya nuna maka kenan cewa lallai shari'a Allah ne yake nufin bawa da ita. Yawa, kasantuwar kana kusa da wani bawan Allah ko babanka mutumin kirki ne, bawan Allah ne, wannan baya nuna cewa kai ma zaka iya zama irinsa, har sai Allah subhanahu wataala ya nufe ka da wannan shari'ar. Matar Fir'auna tace qurratu aynin li, wannan dan ai sanyin idanuwa ne a gare ni. Walak da kai ma. Fir'auna ya ce la walaki ne, sanyin idanuwa ne a gare ki, amma ni ba sanyin idanuwa ne a gare ni. Tace to la taqtuluhu, kar ka kashe shi, asa an yanfa'ana, tabbas zai iya mana amfani, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa ma. Allah ya ce wa hum la yash'urun, ba su san abin da Allah subhanahu wataala ya shirya ya tsara akan shi wannan yaro da suka tsinta ba. Na'am.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Na'am.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa sai ta wayi gari farighan, ta zama babu komai a cikin zuciyarta in ba tunanin ɗanta ba. Ba ta tunanin komai a duniya, farigh ma'ana zuciyarta ta zama farigha, ba komai a ciki. Kawai tunanin Annabi Musa take, tunanin ɗanta take, ba ta tunanin komai sai ɗanta. Yanzu a wannan hali yake, an yanka shi ne ko yana da rai, wannan kawai tunanin take. Malamai suka ce kalmar asbaha za ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ya nuna cewa da daddare ta je ta jefa Annabi Musa a cikin kogin. Saboda haka tsawon daren nan haka ta yi ta tunani har ta wayi gari, zuciyarta ya kasance ba komai sai tunanin Annabi Musa. An gane ko? Wasu malamai suka ce a'a, in ma ba da daddare ta jefa shi ba, to asbaha din ta zama tana daga cikin yani kalmomin da suke zuwa jikin mubtada wal khabar, fatarfa'u al mubtada wa tansibu al khabar. Ta zama kenan asbaha fu'adu kenan ya zama ismu asbaha kenan, asbaha fu'adu ummi Musa. Saboda haka mahaifiyar Annabi Musa ta yawa suka ce in ba da daddare ta jefa shi ba ya zama ba na waye gari ba kenan, ya zama kawai sara, ai sara fu'adu ummi Musa, shine ma'anar asbaha din kenan. Kawai sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa sai ta zama fariga, babu komai a cikinta, babu wani abu da take iya tunanowa in ba ɗanta ba. Tana ta sakawa yanzu ya ɗanta yake, a wani irin hali yake. Allah subhanahu wataala ya ce in kadat latubdi bi, Allah ya ce ta kusa ta bayyana Annabi Musa ta ce ɗanta ne, ta kusa ta je ta bayyana ta ce ɗanta ne, ko ma abin da zai faru ya faru. Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan mun ɗaure zuciyarta ba. Allah ya ce muka ɗaure zuciyarta, muka sa mata jarumta, ta danne ta kasa bayyana cewa ɗanta ne. Amma Allah ya ce da ba dan mun ɗaure zuciyarta ba, da sai ta je gidan Fir'auna ta ce ɗanta ne, duk abin da zai faru ma ya faru. To amma saboda ga abin da Allah subhanahu wataala yake so ya shirya, duk wata kafa sai Allah ya tattoshe.
Duk inda za a samu matsala sai Allah ya toshe. To kaga daga cikin inda za a iya samun matsala shine zuciyar ita babar tasa, saboda hanana irin soyayya da take cikin zuciyar uwa akan ɗanta. A ce yau ga ɗanta yana cikin gidan arna kafirai makiya, wanda ta san yanka jarirai ake a gidan, kuma ɗanta yana gidan. Kaga zuciyarta ba ta taɓa zama lafiya ba. To a irin wannan za ma ta iya zuwa ta bayyana, gwara ita ma a kashe ta ma kawai, saboda baƙin cikin da za ta kunsa a duniya, hawan jini da zai kama ta da ciwon zuciya akan an kashe mata ɗanta, to gwara ita ma kawai a kashe ta ɗin. Za ta iya wannan kundin bala. To amma sai Allah subhanahu wataala ya ce sai muka ɗaure zuciyar tata, aka sa mata dakiya a cikin zuciyar tata, aka sa mata jarumta. Kawai ta dake, ta jefa shi a cikin ruwa ba komai, kawai ta tafiyar ta kawai kamar ba komai. Allah ya ce in kadat la tubdi bihi, ta kusa ta bayyana shi, laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan mun daure zuciyarta ba. Allah ya ce mun yi haka ne kuma litakuna minal mu'minin, dan ta tabbata daga cikin mu'minai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya daure mata zuciyarta, Allah ya kawo mata mafita. Ka yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wataala kenan, Allah bai bata ta dawoma a cikin bakin ciki ba. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo mata maganin wannan bakin cikin nata, shine Allah subhanahu wataala ya daure mata zuciyarta. Shi yasa idan bakin ciki ya same ka, in ka koma ga Allah kana addu'a, sai Allah subhanahu wataala ya yalwata kirjinka. Wannan kuncin da bakin cikin sai ya zama baya tasiri. Shine abin da Allah ya yi wa manzon Allah, alam nashrah laka sadrak. Allah subhanahu wataala ya ce shin ba mu yalwata kirjinka ba? Shi yasa duk wani bakin ciki, duk wani damuwa baya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya yalwata kirjinsa. To kuma idan ka roki Allah subhanahu wataala, sai ga duk bakin cikin rayuwa da wahalhalun rayuwa sai ga baya kuntata maka zuciya. To abin da Allah subhanahu wataala ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa kenan, ya yalwata kirjinta, aka daure zuciyarta ta bata iya girgiza ba. Allah ya ce mun yi haka ne litakuna minal mu'minin, dan ta kasance daga cikin mu'minai. Ma'ana kenan da ba mu'mina bace kenan ko? Ta da ba ma turo annabin Allah ba, ballantana ma a zo da musulunci. Ana cikin kafirci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa za ta imani da ɗanta Annabi Musa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya shirya wannan. Da an kashe Annabi Musa, ita ma an kashe ta, kaga ita bata samu ta yi imani da annabin Allah ba, kuma annabin Allah ma an kashe shi. Kaga da shi kenan gama da addinin Allah din kenan. Amma Allah subhanahu wataala sai ya shirya. Yau duk irin makircin da za su yi, sai Allah subhanahu wataala ya shirya shirin yadda har sai Annabi Musa ya rayu, har sai ya zama manzo din kamar da Allah ya alƙawarta, kuma har sai ya turo shi wajen su din. Allah ya ce litakuna minal mu'minin. Na'am, ci gaba malam.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce wa qalat li ukhtihi qussi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Allah madaukakin sarki ya ce mahaifiyar Annabi Musa, Allah ya sanya mata tabbatuwa da haƙuri, bata iya bayyana cewa ɗanta ba ne. To amma duk da haka, dan ya kasance bata yi komai ba, sai ta ce da ƴar uwar Annabi Musa. Annabi Musa yana da ya, ana ce mata Maryam. Sai ta ce da yayar tasa qussihi, je ki bu bayansa, je ki san ɗaki, je ki bu bayansa ki ga me yake faruwa da shi. An gane ko? Amma in ta je ba za ta nuna cewa tana da alaka da shi ba, kawai za ta je ne a irin kawai wucewa ta zo yi, tunda gidan sarki, fadar sarki, kowa yana shiga yi. Za ka iya shiga kawai ya zama kawai kai ma hududinka kake yi, ko kuma kana daga cikin bayi da suke aikace aikace. An gane ko? To amma tana lura, tana duba ga wani yaro abun ban mamaki, yaya al'amarinsa yake. Wannan zai ƙara bata nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta ce li ukhtihi qussi, ta ce da ‘yar uwarsa je ki bu bayansa, je ki jiyo mana labarin yadda yake. Allah ya ce fa basurat bihi an junubin, sai ta tsaya daga nesa tana kallon me yake faruwa daga Annabi Musa. Ma'ana bata je kusa da inda suka ba, daga nesa tana kallon duk abin da ake yi. Saboda haka Allah subhanahu wataala da ya jefa soyayyar Annabi Musa a cikin zuciyar matar Fir'auna, to kuma shikenan yanzu ya zama dan gida kenan Fir'auna, Annabi Musa. Ga jariri ya zo, ya za a yi? Kaga dole a samu mai shayar da shi. Saboda haka ake tattaunawa ya za a shayar da shi. To shine ta ji ana wannan tattaunawar, yaya za a yi a shayar da shi. Yanzu gashi yaro duk an kirawo matan da suke masu jego wanda za su bashi nono, ya ƙi karɓar nonon. Eh, kowace in aka zo aka bashi nonon kawai sai fur zai ƙi karɓa. Kowace in aka zo kuma gashi su suna cikin damuwa, gashi Allah ya jarabe su da sansa, kaga dole su san yadda za su yi a ringa shayar da shi. Saboda haka kawai ta ga ana ta wannan daurora da Annabi Musa ya ƙi shan nono, Allah ya hana shi sha.
Fa basurat bihi an junubin, ta ringa kallon me yake faruwa da shi. Allah ya ce daga nesa, dan gudun kar ta je kusa sai su da baka ta ce ai dan uwanta ne, ko kuma ta ce ai ta san gidansu ma, ko kuma ta ce kaza. Allah ya ce wa hum la yash'urun. Saboda haka su Fir'auna ba su san da ita ba, ba su gane ta ba, ba su gane cewa tana da alaka da Annabi Musa ba. Saboda haka ta je ta nan duka labari sai ta kawo mahaifiyarsa. Na'am. Wa harramna.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa harramna alaihi al-maradi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa harramna alaihi al-maradi', Allah ya ce sai muka haramta masa shan nonon wata mai shayarwa. Duk wata mai shayarwa da aka kira ta akan ta zo ta shayar da ɗan Fir'auna kenan Annabi Musa, saboda haka sai ya ki karɓar nononta. Allah ya ce min qablu, tun kafin zuwan ƴar uwar tasa, sannan kuma tun kafin a je a taho da babarsa ta zo ta shayar da shi. Allah ya ce sun ta ƙoƙarin a samu wacce ta shayar da shi, amma Allah ya haramta masa shan nonon gaba ɗaya. Da duba jariri yadda yake da nono, bai da wani abinci in ba shi ba. Kuma jaririn da ya daɗe an saka shi a cikin akwati a cikin ruwa, kaga yana cikin jin yunwa kenan. Kaga kowane irin nono aka bashi ma kamawa zai yi, amma sai Allah ya haramta masa, Allah ya hana shi ya sha, saboda ga abin da shirin da Allah subhanahu wataala yake. Faqalat, sai yar uwar Annabi Musa sai ta matsa kusa, ta gana ta wannan dambarwar da shi ya ki shan nono, sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin, shin bana nuna muku wani gida ba? Akwai wata mata a wani gida, saboda haka ta haihu amma ɗan nata ba rai ya zo, bana nuna muku wannan gidan ba? Yakfulunahu lakum, za su kula muku da shi. Mace ce mai kulawa, ta iya tarbiyya, ta iya raino. Bana nuna muku wannan gidan ba, ko a je a kira wata ko a jarraba. Mace ce wacce take mai kulawa. Sannan wa hum lahu nasihun, sannan kuma za su kasance masu nasiha a kansa. Ma'ana bayan kulawa da jariri yake buƙata, sannan kuma za su rinƙa masa nasiha ta tarbiyya. Ma'ana gida ne na tarbiyya, ba gida ne wanda yake babu tarbiyya ba. Sannan kuma gida ne na kulawa, ba gida ne na sakaci ba. Kaga abin da suke buƙata kenan ai, yanda za a kula musu da lafiyar jaririn su, yadda kuma koda ya taso za a kula da tarbiyyarsa. A'a, sai aka ce da ita to kin san shi ma kenan? Tace ai ni ban san shi ba, amma dai na san wata mata dai da ta haihu ɗanta ba rai, saboda haka tana nan tana da nono sosai, za ta iya shayar muku da ɗan, kuma na san ta mace ce mutum ne kirki. Allah kenan. Hal adullukum, shin bana nuna muku ba? Irin kawai ita irin abun ma bai dame ta ɗin nan ba, in kuna so sai nuna muku. Saboda to an ta zuwa da matan da suka haihu ya karɓi nonon ya iya karɓa. Kwatsam kuma gashi ta ce ita ta san wata mata wacce take tabbas tana da kulawa, a je a jarraba. Shikenan kawai aka ce to shikenan, saboda haka mu je ki nuna mana gida. Saboda haka aka tafi da Annabi Musa da fadawan Fir'auna da yayar Annabi Musa akan za ta je ta nuna gidan wata mata ce wacce santa ba. Na'am malak. Kai malak, shirin Allah, idan Allah ya shirya abu kawai ka ƙyale. Mu je malak. Allahu akbar.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق
Allahu akbar. Na'am.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faradadnahu ila ummihi kay taqarra 'aynuha wa la tahzan wa lita'lama anna wa'da Allahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da Annabi Musa zuwa mahaifiyarsa. Kaga Allah ya cika mata bisharar ta ta farko ko? Allah ya ce inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da kayanki. To kaga yanzu ya dawo mata da shi. Kuma ku duba wani shirin Allah, sai Allah ya dawo da shi a matsayin ita ɗin uwarsa ce, amma ummuhu minar raba'a, ba ummuhu minal wilada ba. Ma'ana akwai uwa ta haihuwa wacce ta haifi mutum, akwai kuma uwa ta shayarwa. To kawai Allah sai ya kitsa ya shirya. Ma'ana a hakika uwarsa ce ta haihuwa, amma yanzu kawai yanzu ta zama uwarsa kawai ta shayarwa. Allah ya ce ila ummihi, ila ummi. Kaga in an ce ita uwarsa ce, uwarsa ce ta shayarwa, amma ko uwarsa ce ta haihuwa su su sani ba. Har shirin Allah, Allah ya rufe gaba ɗaya. Saboda haka aka je aka taho da ita.
Aka ce ke ce aka ce zaki shayar da shi? Ta ce eh. To jarraba a gani kawai. Ana miƙa Annabi Musa kawai sai ya karɓi nono, sai ya kama kwankwada. Aka ce to shikenan. Saboda sai ta zare nonanta, ta ce ai sai an yi ciniki. Saboda haka aka ce ya za a yi? Saboda haka za a baki ɗaki a gidan a fada, za a baki fadawa da za su ringa kula da ke, a baki ɗaki a gidan sarki ki zauna ki shayar da. Ta ce a, ta ce ita tana da saboda tana da condition. Saboda haka na farko ita ba ta zauna a gidan sarki ba, gida ta koma. Yawwa, saboda haka in suna so ta shayar musu da ɗan, sai dai ta tafi da shi gidanta, saboda ita gaskiya ba ta iya zama a gidan fada ba. Saboda haka kuma aka shirya nawa za a baki, aka yi tsada da ita ta faɗa. Malamai suka ce Fir'auna ya ce to a baki fadawa mana su je su ringa taya ki aiki. Ta ce ita ba ta so, ita kaɗai za ta yi aikinta. Saboda haka ta ɗauki ɗanta ta tafi da shi. Kaga Allah ya dawo mata da ɗanta. Allahu akbar. Faradadnahu ila ummihi, Allah ya ce sai muka dawo da shi wajen mahaifiyarsa, kai ta qarra ainuha, dan idanuwanta ya sanyi, mana dan ta farin ciki. Saboda tun lokacin da ta jefa shi a cikin kogin nan, a cikin damuwa take, a cikin bakin ciki take. Duk da dai Allah ya ce da ita kar ta ji tsoro, kar ta damu, to amma kuma a ɗabi'a ta ɗan adam, a ɗabi'a ta soyayya ta uwa da ɗa, dole sai ta ɗan ji damuwar ko kaɗan ce. Duk da dai Allah ya wanke mata damuwar. To Allah ya ce sai muka dawo mata da shi kai taqarra ainuha, domin me? Domin idanuwanta yi sanyi, ma'ana domin zuciyarta ta yi fari. Wala ta hazana, dan kada ta yi bakin ciki. Dama kuma Allah ya ce da ita kar ta ji tsoro, kar ta yi bakin ciki. Wali ta'lama, dan kuma ta san cewa anna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne. In dai Allah ya ce zai yi abu, to sai an yi. Ya za a yi, ya za a yi, kai ne wannan mai wahala a wajenka, amma shi Allah sai ya shirya yadda za a yi din. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sannan kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Saboda wannan alƙawarin da ya mata zai dawo mata da shi, to Allah ba zai taɓa saba mata ba. Allah mai cika alƙawari ne, Allah baya saba alƙawari. Wali ta'lama anna wa'dallahi haqq, dan ta san cewa lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Allah subhanahu wataala ya ce amma mafiya yawan su ba su san me Allah ya shirya ba, ba su san alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya ɗaukan mata akan cewa zai dawo mata da ɗanta ba. Gashi Allah ya shirya cikin ruwan sanyi Annabi Musa ya dawo gida. Kuma wannan hikima da dabara ce wanda ba wani ɗan adam da ya isa ya gano ya akai. Ita ɗin ma da za ta iya zuwa ta faɗa, sai Allah ya ɗaure zuciyarta, ba shikenan ba? Allah shine masanin fili, shine masanin ɓoye. Sai Allah ya ɗaure zuciyar mutum. In Allah ya shirya abu, sai Allah ya ɗaure zuciyar mutum, sai abu kaza ya faru, sai kai ta ce ah to ya wai ya ni me nake a lokacin ne, wai ina tunani na, ina basirar ta take? Allah ya kaɗar da basirar gaba ɗaya, Allah ya kaɗar da tunanin, sai Allah ya shirya abin da ya ga dama ya faru, kuma sannan sai hankalin mai hankali ya dawo. To shi yasa in mutum ya miƙa wa Allah al'amarinsa, wallahi ka huta. In ka ce wa ufawwidu amri ila Allah, na fawwala al'amari na zuwa ga Allah, to Allah sai ya isar maka dukkanin abin da ya dame ka. Duk damuwarka sai Allah ya maka ita cikin ruwan sanyi, ba tashin hankali, ba komai, sai Allah ya fitar da kai. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce amma mafi yawan su san da haka ba. To kaga Annabi Musa da yanzu ya dawo gida, yana hannun babarsa, tana ci gaba da shayar da shi. In ta gama shayar musu da ɗansu yayi kwari, za ta dawo musu da kayan su gida. Mu ci gaba malam.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce walamma balagha ashuddahu, lokacin da ƙarfinsa ya kai, shi Annabi Musa kenan, lokacin da ya kai ƙarfinsa, wastawa ya daidaita, ya zama namiji. Allah ya ce atainahu hukman wa ilma. Allah ya ce sai muka bashi ilimi da fahimtar abubuwa. Allah ya kimsa masa ilimi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa masa fahimtar abubuwa da hikima. Ka gani al'ilmu ladunni kenan, ilimi daga Allah. A gani ba wajen wani waje, ba wajen wani je karatu ba, kawai Allah subhanahu wataala ya kimsa masa ilimin kawai. Malamai suka ce wannan kafin a aiko shi ma annabta kenan. Lokacin da ya girma ya kai shekara 30, 35, sai Allah subhanahu wataala ya bambanta shi da sauran mutane. Shi aka ba shi ilimi da hukunci da gane abubuwa da fahimtar abubuwa, kuma yana gidan Fir'auna din. Saboda haka tunda ta gama shayan musu da shi, ta dawo da shi gidan sarki. Saboda haka a nan ya rayu, tunda nan ne gidansu. Saboda haka Annabi Musa kai yake rayuwa a matsayin dan Fir'auna, a matsayin dan sarki. Saboda haka waliyul ahad, mai jiran gado, yarima mai jiran gado ko Saboda haka yana yin abin da ya ga dama, yana da hurriya tamma, yana cikakken freedom. Haka ya rayu, kuma dole Fir'auna ko ya ƙi ko ya so, kuma dole shi ya kula da shi, shi ya kula da tarbiyyarsa, kuma maƙiyin nasa wanda zai barar da mulkin nasa. Amma gashi Allah ya ɗora masa cewa shi zai kula da rayuwarsa kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce walamma balagha ashuddahu, lokacin da ya ƙarfi, wastawa, ya daidaita, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilimi. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya bashi fahimtar abubuwa da kuma ilimin abubuwa. Wa kadhalika najzul muhsinin, Allah ya ce haka muke sakankawa masu kyautatawa, masu ihsani, masu bautar Allah subhanahu wataala kamar suna ganin Allah. Kaga wannan ƙarshen wannan ayar, Allah subhanahu wataala yana yin tazkiya ne ga annabinsa Annabi Musa, cewa Annabi Musa yana daga cikin almuhsinuna. Shi yasa Allah ya sakanka masa da ilimi da hikima, tunda ya ce haka muke sakankawa almuhsinuna, kina Annabi Musa yana daga cikin almuhsinun. Kaga wannan yani tazkiya ce min Allah, tsarkakewa ce daga Allah ga annabinsa Annabi Musa. Na ci gaba malam.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان.
Na'am.
فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Na'am.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
Na'am.
فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa dakhala almadinata ala hini ghafla. Annabi Musa sai ya shigo cikin gari shawagi, saboda dan sarki, yayin sarakuna ba su cika fitowa waje suna haɗuwa da yayan mutane ba, ko da suna cikin fada, amma wani lokacin sai su dan fito shawagi dan a shakata. Allah subhanahu wataala ya ce wa dakhala almadinata, sai ya shigo cikin gari shi Annabi Musa kenan, ala hini ghaflatin min ahliha, lokacin da mutanen garin sun gafala. Malami suka ce lokacin kailularsu da suka saba yi, saboda haka lokacin hutawa, lokacin bacci, ba kowa a gari, duka mutane kowa wanda zai tafi wajen aiki ya tafi, wanda zai je ya huta ya tafi huta. Kawai sai shigo yana dan yawo yana shawagi a cikin gari. Fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, sai ya samu wasu mutane guda biyu suna fada. Yana cikin tafiya sai ya ga mutane biyu suna fada. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi. Wannan na daga cikin kabilarsa Banu Isra'il, tana daga cikin talakawan gari. Wa hadha min aduwwihi, wannan kuma yana daga cikin kibdawa mutanen Fir'auna, suna fada. Annabi Musa yana kallon su kawai, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Wannan Banu Isra'il kawai sai nemi daukin Annabi Musa. Annabi Musa ya kawo masa ɗauki. Kawai yana ganin sa ya ce da Allah ya kawo masa ɗauki, gashi zai zalunce shi, zai cuce shi. Shikenan Annabi Musa kawai yana zuwa, fawakazahu Musa, sai Annabi Musa sai idaki shi wannan baki a ƙirji, shine alwakzu, ka daki mutum a ƙirji, irin ka tunkuɗe mutum ɗin nan. Kawai sai tunkuɗe shi a kirjinsa, fa qada alaihi, kawai sai ya faɗi ya mutu. Daga wannan kawai sai ya faɗi ya mutu. Kai Annabi Musa yana ganin haka ya ce qala hadha min amali shaytan, kai wannan aikin shaytan ne, ba ni ba ne. Kaga yayi nadama kenan akan faruwar haka. Kaga shi ba da nufi yayi hakan ba, ba da niyyar ya kashe shi, irin kawai suna faɗa ka tunkuɗe wannan, ka tunkuɗe wannan a rabu, shi haka kawai yayi. Amma yana mutuwa ya ce to kawai sai yana nadama, ya ce hadha min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne yake so ya shirya wani sharri. Innahu aduwwun, shi shaytan dama maƙiyi ne, mudillun, kuma mai batar da mutum, mubinun, mai bayyana kiyayyarsa. Kaga nan take Annabi Musa yana dama akan abin da yi. To wannan labari ba wanda ya sani. Annabi Musa ya ce da wannan Banu Isa ya ce to ka kame bakinka, kaga ba wanda ya gani, ka kame bakinka, saboda in labari ya kai cewa gashi Annabi Musa ya kashe wani, to ya san irin tashin hankalin da zai shiga a ciki. Na lokaci yayi ko? Saura minti 2. To ko za mu ƙara aya ɗaya, bari mu ƙara aya ɗaya mu je.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Allah subhanahu wataala ya ce nan take Annabi Musa bayan yayi nadama akan wannan aikin da yayi, ya tunkuɗe mu, qala sai ya addu'a ya ce rabbi ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina.
Kashe rai ai wannan zalunci ne, ko da ran kafiri ne, wannan zalunci ne. Ya Allah, na zalunci kaina. Faghfir li, ya Allah ka gafarta muni. Faghfara la, kawai Allah ya gafarta masa. Annabin Allah kenan, su da sun yi addu'a Allah yake karɓa. Faghfir li, yana cewa Allah ka gafarta mini, kawai Allah ya ce faghfara la, aka gafarta masa din. Fa'u ta'qib kenan, nan take ba tare da wani ɗaukar lokaci ba kawai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, dama shi Allah Ubangiji ne mai gafara kuma mai jin kai ga wanda ya nemi gafarar, ga wanda ya nemi jin kan Allah subhanahu wataala. Saboda kan kace Allah ya gafarta maka, Allah zai gafarta maka. Annabi Musa Allah ya karɓa addu'arsa kenan, Allah ya gafarta masa, yanzu ba shi da wani laifi. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, bima an'amta alayya, ya Allah saboda ni'imar da kai a gare ni ta wannan gafara da kai muni, falan akuna zahiran lil mujrim, ya Allah ya ce ni na ɗaukan maka alƙawari ya Allah ba zan taɓa kasancewa mataimakin kafirai ba, ba zan ƙara taimakawa wani mai tsaurin kai ko kafiri ko ɗan ta'adda ba. Shine alƙawarin da Annabi Musa yau Allah ya ce ya Allah ba zan ƙara taimakon wani akan ta'addanci ba saboda wannan ni'ima da kai muni. Kaga wannan yake nuna godiya ga ni'imar Allah kenan. Allah ya masa ni'ima kuma nan take ya gode wa Allah. Kai ma idan Allah subhanahu wataala ya amsa addu'a ka ya baka abin da kake buƙata, sai kai wa Allah alƙawari. Ka ce ya Allah kai mun wannan ni'imar, to na ɗauki alƙawari ba zan saba maka da wannan ni'imar ba, zan tsaya maka biyayya da wannan ni'imar da kai mun. Amma wani sai ga in aka bashi kuɗi sai wannan kuɗin nasa su zama sanadiyar saban Allah, ya ɗibi wannan ni'ima ta kuɗi kuma ya je ya rinka saba wa Allah da ita. Miliyoyin mutane suna cikin talauci, amma kai Allah ya fitar da kai daga ciki ya baka kuɗi. To sai ka ɗauka wa Allah alƙawari saboda ni'imar da ya maka, sai ka ce ya Allah saboda wannan arzikin da ka bani na ɗaukan maka alƙawari ba zan saba maka da wannan dukiyar ba. Abinda Annabi Musa yake nan, ya Allah saboda ni'imar da kai mun ta gafaran nan ba zan taɓa kasancewa na taimaki wani ɗan ta'adda ba. Ma'ana Annabi Musa a nan yana zargin wannan ɗin da ya ce ya kawo masa ɗauki ma kenan. Saboda haka ba zai taɓa shiga sabgar da za a cuci wani bawan Allah ballantana ma har ta kai a kashe mutum ba. Shikenan ai Allah subhanahu wataala ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana. Anan za mu dakata, an gaya mun lokaci yayi, insha Allah gobe sai mu dora inda muka tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في نفوسنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.